Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Wannan shine karatu na 200 na 110. A karatu na baya mun tsaya inda Kwamanda Sulaini yake fuskantar Kwamanda Kisa, kuma ko kaɗan baya niyyar ba wa kwamandan dama ya sha wani dogon numfashi. Ga shi ma kafin kwamandan ya ankare, tuni ya rasa hannunsa da yake riƙe takobi da shi. To amma tsohon ma'aboci izza ne, kuma ya riga ya saba amfani da kusan dukkanin hannayensa guda biyu. Saboda haka dai a wannan lokaci wata takobin ya samu a hannun nasa na hagu, ya kuma yi ƙoƙarin tare takobin Kwamanda Sulaini wacce take ƙara tunkaro shi. To amma kuma za ka iya cewa ƙarfin Kwamanda Sulaini ya wuce ya tare takobinsa da hannunsa na hagu, musamman ma kuma da raunin da yake fama da shi. Takubban nasu suna haɗuwa, takobin Kwamanda Sulaini ta doke takobin Kisa gefe. Kafin ka ce mai wannan, Kwamanda Sulaini ya yi juyi a kan iska ya kuma kai suka daidai gefen ƙirjin Kwamanda Kisa na hagu. Tsinin takobin nasa ya tafi gadan-gadan ya je ya shige cikin ƙirjin Kwamanda Kisa. Kwamandan ya tsalle baya ya fincike takobin daga cikin ƙirjinsa. To amma kuma hakan bai hana shi yin feshin jini ba daga bakinsa. Wai me yake faruwa ne? Shin a nan zai gamu da ƙarshensa? Ko kaɗan abubuwan ba haka ya kamata a ce sun faru ba. Yarima, Yarima, wai kana ina ne? A daidai wannan lokacin dukkanin wani tunani na wani ɓoye-ɓoye ko kuma wani shiri ya ɓace daga kan fuskar Kwamanda Kisa. Abin da kawai yake cikin ransa shine tunanin ya za a iya ceci rayuwarsa. Ba shiri ya fara kiran sunan Yarima. Yarima, Yarima Abalu, wai kana ina ne? Yana magana yana sa izza a cikin muryarsa, yana ɗaga murya. Wata zuciya tana ce masa ko dai Yarima zuwa ya kwanta bacci ya ɗauke shi ya kuma manta da duk shirin da suka yi. Ko kaɗan ya manta cewa ya kamata su ɓoye sunan Yarima har zuwa lokacin da za a kammala komai. Amma dai ganin cewa Yariman bai kawo musu ɗauki ba duk kuwa da halin da suke ciki, ya manta da duk wani shiri da wani lissafi, ya fara ƙwala wa Yariman kira. Za ka iya cewa kiran da ya yi amfani kuma bai yi amfani ba. Ta ɓangare ɗaya ya yi amfani, domin kuwa dai kai tsaye ya sa Kwamanda Sulaini ya tsaya cak. Na farko jin sunan Yarima ya sa kwamandan ya fara haɗe gira, wani Yariman kuma. Na biyu kuma jin ya ƙarasa ya ce Yarima Abalu. Na farko dai idan dai ka ji kwamandan King's Legion, dukkanin ma wani wanda yake babban birnin Wilberforce ya ce Yarima kawai, to yawanci waɗannan 'ya'ya na babban sarki Arion ake nufi. To amma kuma kafin ma ya fara wani tunani tuni ya kira sunan Yarima Abalu. Babu wani wanda bai san Yarima Abalu ba, kusan ba ma a babban birnin Wilberforce ba, hatta a manya-manyan ƙabilu da suke rayuwa a wannan zamani. Suna ne wanda ya shahara kusan kamar yadda sunan Yarima Ikenga ya shahara. Hasali ma mutane sun fi sanin Yarima Abalu a kan Yarima Ahmad. Ba don komai ba kuwa dai saboda tsananin kaurin suna da irin yanayi na shi wannan Yariman da ake kira da Yarima Abalu. Shin hakan yake nufin kenan Yarima Abalu yana wajen suna tare da Kwamanda Kisa? To amma kuma menene alaƙar su, menene haɗin Yarima Abalin da waɗannan mutane? A take sai wani tunani ya faɗo cikin ran Kwamanda Kisa, Kwamanda Sulaini. Akwai matuƙar yiwuwar cewa waɗannan mutane dama dai tun can Yarima Ikenga shi ne ya turo su yi wannan aiki. To amma tun kafin ma su baro babban birnin na Wilberforce, dama dai tun can da Yarima Ikengan da Yarima Abalu bakinsu ɗaya. Ko babu komai mahaifiyarsu ɗaya, tare aka haife su a gidan na Wilberforce. Bayan an haifi Ikenga, An ɗauki kimanin shekaru 2 kafin dai a haifi Yarima Ahmad. Bayan nan kuma aka ƙara wasu shekaru 1.5 kafin a haifi Yarima Abalu. Saboda haka dai ba abin mamaki ba ne ba don Yarima Abalin ya zo domin ya taimaka wa yayansa Yarima Ikenga kawar da Yarima Ahmad. Dama yana daga cikin abin da suka yi tunani zai faru. Amma dai duk da haka ko kaɗan Kwamanda Sileni bai taɓa tunanin ganin Yarima Abalin a wannan waje ba. Ta ɗaya ɓangaren kuma za ka iya cewa duk wannan ƙwala kira da Kwamanda Kisa yake yi bai yi amfani ba, tunda yake dai har yanzu Yarima Abalin bai fa bayyana kansa ba. Ganin halin da ake ciki, Kwamanda Sileni ya yanke shawara duk ma yadda za a yi yana matuƙar buƙatar ya marmaza ya aika Kwamanda Kisa lahira kafin wannan yaro da ake kira da Yarima Abalu ya bayyana. Ya san shi farin sani kamar yunwar cikinsa. A take dukkanin wata izza da take jikin Kwamanda Sileni ta fara juyawa. Ya tsalle ya kai mummunan sara daidai tsakiyar cikin Kwamanda Kisa. Kwamandan ya yi ƙoƙarin kaucewa, kasancewar dai ya san yin ƙoƙarin ma kare wannan sara da takobinsa ba abu bane ba da zai haifar masa da ɗa mai ido. Saboda haka kaucewa kawai ya yi ƙoƙarin yi, to amma kaucewa ma bata samu ba, kasancewar dai duk da ya kauce sai da tsinin takobin Sileni ya tsiri daidai gefen cikinsa, lamarin da ya sa jini ya feshi. Sai dai Kwamanda Sileni ko kaɗan bai haƙura ba, ƙara tsalle ya kai masa sara ta daidai sama saitin wuyansa. Kwamanda Kisa tsalle ya gefe ya kuma gangaro ƙasan gada. Idan ka kalle shi haka yadda jikinsa ya face-face da jini kuma yake ta ƙoƙarin guduwa, ko kaɗan ba za ka ga wannan girman ba wanda yake kan fuskarsa da wani jiji da kai da ƙafafa da yake yi a lokacin da yake jagorantar waccan rundunar ta King's Legion da take ƙarƙashin Ahmad. Lokacin ka kalle shi ma sai ka ce yana ganin kamar ba zai taɓa faɗuwa ba. Amma a halin yanzu dukkanin wani wulaƙanci na duniya ya bayyana a jikinsa. A nasa ɓangaren, Kwamanda Sileni ya zama kamar wani ɗan ƙaramin mahaukacin kare. Baya ji baya gani, kawai tsalle yake yi yana ɓacewa daga wannan waje zuwa wannan. Yana kai munanan sara kan Kwamanda Kisa. Kafin ka ce mai wannan, gabaki ɗaya ma rigar da take jikin Kwamanda Kisa ta yi daga-daga. Mafiya yawa ma ta yayyanke ta faɗa ƙasa. Kuma ko'ina ka kalla a cikin jikinsa sara ne munana. Da dama daga cikin saran kana hango cikin ƙashinsa. Wataƙila ko shi shi kaɗai aka bari a haka da kansa zai tafi lahira. Idan dai har ba wasu mugayen maganinnika ko kuma manya-manyan ma'abota izza wanda suka ƙware a ɓangaren warkarwa aka kirawo suka ba shi magani ba. To amma Kwamanda Sileni baya niyyar ya bar shi har zuwa wannan lokaci. Saboda haka dai kai tsaye ya ci gaba da tsalle yana kai masa suka da sara, kuma kowane hari idan ya kai sai ya samu abokin faɗan nasa. Fafatawa ta ci gaba da tafiya a haka har kimanin tsawon daƙiƙa 30. A lokacin Kwamanda Kisa ya ma rasa jini da yawan da ba ma zai iya ci gaba da kaucewa ba. Ya gama samun nutsuwa cewa fa tabbas Yarima Abalu ya riga ya watsar da shi, kuma yaudararsa aka yi aka sa masa tarko. Abin da kawai ake so shi ne dama a ga bayansa, ba sa so su kashe shi ne gaba da gaba. Shi sa suka bari abokan gaba su sassara shi su daddatsa shi suna gani. Wata tsananin tsana ta taso cikin ransa. Lokacin da ya baro babban birnin Wilberforce, ya fito ne tabbas da niyyar ya zo ya mara wa Ahmad baya. Ko da dai bai yi wani abu na musamman ba, amma baya niyyar ya juya Ahmad ɗin baya. Amma kuma saboda kyaututtuka da aka sa masa da kuma haɗama irin ta ɗan adam, ya juya Ahmad ɗin baya, ya yaudare shi. Aikin da aka sa shi bai yi ba, ya yi zamba cikin aminci. Kuma a halin yanzu a daidai wannan lokaci ya tsinci kansa yana matuƙar da na sani. Da na sanin wannan zamba da ya yi cikin aminci. Yana ji a cikin ransa da fa za a juya lokaci ya koma baya, da tabbas ba zai ƙara yin wannan abu ba. Da tabbas ba zai juya wa Ahmad baya ba ko da za a ba shi dukkanin duniyar nan.
Sai dai kuma za ka iya cewa da na sani ba ta da wani magani banda dai mutum ya karɓi hukuncinsa a hannunsa. Da ƙyar ya iya buɗe ido ya hango Kwamanda Sileni ya yi tsalle sama. Tsinin takobinsa yana haske yana tunkaro daidai inda idonsa na dama yake. Ga dukkan alamu Kwamanda Silenin so yake yi ya tsire idonsa na dama da kuma ƙwaƙwalwarsa. Lamarin dai da zai aika shi lahira don dole, babu kuma wata hanya da za ta iya dawo da shi. Kusan dukkanin wasu abubuwa da yake da su na kare kai da rayuwa ya yi amfani da su a wancan faɗan ya tsere wa Ahmad. A halin yanzu haka zai tashi a tutar babu. ‘'Ya'yan da yake ƙoƙarin karewa yana yi saboda su ba ma za su san me ya kashe shi ba. A lokacin da dana sani ya bayyana ƙarara a tsakiyar idanuwansa, a lokacin da Kwamanda Sileni shi kuwa babu wani abu a cikin kansa banda ya zai iya kashe wannan mutumi. A daidai lokacin ne wani saurayi ya bayyana a can gefen ɗakin yana dariya. Hasali ma ba bayyanar saurayin suka gani ba, dariyarsa suka fara ji. Kwamanda Sileni kusan za ka iya cewa yana da haƙiƙanin masaniya akan wane ne wannan saurayi. To amma bai dakata da abin da yake ba, bai ma kuma kalli inda yake ba, ya tattara hankalinsa akan takobinsa. Abin da kawai yake so shine tsinin takobin nasa ya ƙarasa daidai ƙirjin wannan saurayi ya kuma daidai ƙirjin Kwamanda Kisa ya kuma aika shi lahira. Sai dai kuma wataƙila hakan ya ɓata saurayin rai. Wataƙila saurayin ya saba duk inda ya bayyana a zuba a ƙasa a fara gaishe shi. Ganin Kwamanda Sileni ko kaɗan bai kula shi ba, ya sa saurayin ya fusata ya kuma kaɗa hannu. Daidai wannan lokaci takobin Kwamanda Sileni yana gab da shigewa daidai cikin idon Kwamanda Kisa. To amma wannan kaɗa hannu da wannan saurayi ya yi, wata iska ce mai kauri ta taso. Iskar da ta bayyana a daidai gefen takobin, ta daki gefen takobin, lamarin da ya sa takobin ta karkace gefe. Maimakon ta shige cikin idanuwa, sai kawai gogar gefen fuskar Kwamanda Kisa ta, lamarin da ya sa ta kusan raba fuskar tasa gida biyu, to amma kuma dai bata kashe shi ba. Kwamanda Sileni ya yi tsalle gefe a yayin da ya fara kallon wannan saurayi da ya zo. Saurayin yana sanye cikin doguwar farar riga da kuma alkyabba baƙa. A daidai tsakiyar kan saurayin akwai gashi dogo wanda saurayin ya sa aka ɗaure masa shi, aka mayar masa da shi kamar wata jela. Saurayin gabaki ɗaya a tsaye ba zai fi tsayin Ahmad ba, to amma kuma yana da girman jiki da kuma tsokoki murɗaɗɗu. Dukkanin gaɓɓansa idan ka kalla za ka ce kamar na wani babban basamudan mutum ne. Hasali ma duk da ya sa alkyabba amma kuma murɗaɗɗun tsokokin nasa ba su kasa fitowa waje ba ta yadda kowa yana ganin su. Idanuwan wannan saurayi gabaki ɗayansu ruwan ƙasa ne, sai ka yi da gaske ma za ka hango baƙin da yake tsakiyar idanuwansa. Yana tsaye yana murmushi, to amma kuma murmushin nasa ya fi kama da na ɗan jaririn zaki. Ko kaɗan babu wani alamu na taushi ko kuma wata rahama a cikin wannan murmushi. Yana kallon Kwamanda Kisa kafin kuma dai ya ɗaga ido ya kalli Kwamanda Sileni. Kai ka ce wasu abubuwan wasa ne a gabansa. Kasancewar dai ko kaɗan babu wani alamu na girmamawa ko kuma wani tsoro a tattare da shi. Bayan ɗan lokaci suna kallon kallo, Kwamanda Sileni ya maida takobinsa cikin kufanta kafin dai ya ɗan matsa da baya ya kuma risina. Ina yi wa Yarima barka da wannan lokaci. Sunana Kwamanda Sileni, kuma ɗaya ne daga cikin jagorori da suke aiki a ƙarƙashin ɗan uwanka Yarima Ahmad. Wannan mutumi da yake gabana sunansa Kwamanda Kisa, shi ne shugaban mutanen da aka haɗa da rundunar Kingsley domin dai su je su kare ɗan uwanka Yarima Ahmad. To amma kuma a ƙarshe maimakon su yi hakan sun ma yi ƙoƙarin kashe ɗan uwan naka Yarima Ahmad. Ba su yi nasara ba.
Kuma dukkanin abin da suka yi babu wani abu da ya yi banda ƙara ɗaga darajar ɗan uwan naka. To amma kuma dai a ƙarshe, ranka ya daɗe Yarima Abalu, kai ma ka san cewa dukkanin wanda ya ƙoƙarin taɓa jininku hukuncinsa guda ɗaya ne, ya isa lahira. Wannan dalili shi ne ya sa na fito domin dai na aiwatar da wannan aiki. Ko mene ne ya sa Yarima ya dakatar da ni da aika wannan mutumi lahira? Kwamanda Sileni za ka iya cewa yana da cikakkiyar fahimtar halin da ake ciki. Idan dai har yanzu bai san cewa da Kwamanda Kisa da Yarima Abalu bakinsu ɗaya ba, to bai ma kamata ya zama mutum ba, kamata ya kawai a yi shi a cikin dabbobi. Saboda haka ya fuskanci komai. To amma saboda yanayin girmamawa da kuma tsari da yake gidan Wilberforce, dole ne yana buƙatar ya risina wa wannan Yarima ya kuma gaishe shi. Sannan kuma yana buƙatar ya fara yi wa Yariman bayani, saboda dai kada Yariman ya ce ya zarge shi ko kuma ya masa wani mummunan zato, ya fara nema ya shigar masa da laifi. Wannan dalili shi ne ya sa ya masa wancan dogon jawabi. Duk kuwa da cewa ya san Yarima Abalin ya san halin da ake ciki. Jin wannan dogon bayani, Yarima Abalin ya ɗan rintsa ido cikin mamaki kafin ya ɗago hannu ya sosa goshinsa. Bayan ɗan lokaci ya ɗauke ido daga kan Kwamanda Sileni ya kalli Kwamanda Kisa. Kai, haka aka yi? Ya tambaye shi. Jin wannan tambaya ya sa Kwamanda Kisa ya cije haƙora. Wani tsananin takaici ya taso wuyansa. Yana so ya kuka, to amma babu wasu sauran hawaye a cikin idanuwansa. Wai Yarima Abalu ne zai tambaye shi haka aka yi, bayan tun farko da Yarima Abalin aka dinga haɗa baki da rundunar King's Legion aka ingiza shi ya zo ya yi wannan aiki. Amma kuma a halin yanzu ga shi yana tambayarsa wai haka aka yi. Ganin Kwamanda Kisa bai ce komai ba, Yarima Abalu ya girgiza kai. Ga dukkan alamu haka aka yi, saboda haka zan baka dama ka kashe shi. Tunda yake dai ya riga ya yi ƙoƙarin kashe ɗan uwana. Tabbas kamar yadda ka faɗa, laifin kashe dukkanin wani jinin Wilberforce hukunci ne na kisa. To amma kuma kafin ka kashe shi akwai ‘yan tambayoyi da nake so na yi masa. Za ka iya jira na yi masa wannan tambayoyi? Jin cewa Yarima Abalu ya masa wannan tambaya, sai kawai Kwamanda Sileni ya gyaɗa kai. Ya san cewa akwai wani ƙulli da Yariman yake yi, to amma kuma dai yana so ya ga gudun ruwansa ne. Yarima Abalu murmushi ganin cewa Kwamanda Sileni ya gyaɗa kai kafin dai ya juyo ya kalli inda Kwamanda Kisa yake kwance a ƙasa cikin jini. Kwamanda Kisa, mutum ne kai mai daraja, kuma tabbas ba na jin daɗin ganinka a kwance a cikin jini cikin wannan wulaƙantaccen hali. To amma wataƙila za ka fuskanci ta inda na ɓullo, wataƙila ba za ka fuskanta ba. Ni dai yanzu abin da nake so shi ne ina so ka sanar da ni dukkanin abubuwan da ka gano a yayin wannan tafiya taka, da wane sirri da wane sirri ka ga ɗan uwana Yarima Ahmad yana amfani da su, ya aka yi ya nasara a kanka? Ya aka yi ya nasara a kan ɗan uwana Yarima Sufa? Idan ka gaya min abin da nake so na ji, banda abubuwan da ka gaya min a baya na shirme, ka gaya min haƙiƙanin zahirin dukkanin abubuwan da ka gani. Idan na ji abin da ya gamsar da ni, wataƙila rayuwarka ma za a iya ceto ta. Ya kake gani? Ko da jin wannan batu, sai Kwamanda Sileni ya ƙara samun yaƙinin cewa fa hasashen da ya yi tabbas haka yake, waɗannan mutane bakinsu ɗaya. Kuma ko ma kunya Yarima Abalu baya ji, ya fito ƙarara ya bayyana masa halin da ake ciki, wato dai duk maganganun da ya yi a baya kawai raina masa wayo yake yi, kamar ma dai bai ɗauke shi mutum ba. Ko da yake hakan ba abin mamaki ba ne, tunda yake dai kusan duk wanda ya taso a babbar fadar Wilberforce ya san halin wannan Yarima Abalu. Yana daga mutane masu tsatstsauran ra'ayi wanda suke ganin ma kai in ba jinin Wilberforce ba ne ba, ba komai ba ne ba ma, kai ba ma ɗan adam ba ne. Hasali ma Yarima Abalu hatta a gidan Wilberforce ɗin mutane irin su Kwamanda Sileni da sauran mutane wanda ba su da tsatso na manyan sarakunan gidan da manya-manyan 'ya'ya da jikoki na cikin gidan, Ba ma su yi musu kallon jinin Wilberforce, suna kallon kawai wasu mutane ne.